Kada ya zama kai bokonka kawai kana yi ne don ka samu abinci, ka yi asara, ka zama bawa. Amma bokonka ya zama kanka ya waye, ka taimaka ka wayarwa da wasu kai. Ku dubi halin da ƙasa take ciki yanzu. Wutar lantarki ta gagara a kowane birni, tun daga Abuja har Lagos. A kowane birni wutar lantarki ta gagara ta zauna na kwana 7. Ka je har Abuja, babu anguwar da wutar lantarki ta zauna kwana 7 daga shekaru 20 zuwa yanzu. A ce kwana 7 ba ɗauke wuta ba, babu. Wani irin bala'i ne? Waɗanne irin kuɗaɗe ne ba a cirewa? Sa'an nan yanzu ku dubi wannan magudin da ake wa talakawa. Sai ku ji an yi ihu an kama katon ɓarawo, sai a kai shi kurkukun Kuje a aje shi. Bayan kwana 2 shikenan sai a fito da shi. Sai a yi wasan kura da maganar, shikenan maganar ta lalace. Ina kuɗin Pension Commission? Ina kuɗin da sanata wane da suwana da suwane? Ina kuɗin hukumar man fetur? Ina kuɗin kaza kaza? Ina kuɗin da aka ƙwace daga zuriya Abacha? Duk waɗannan yana daga cikin misali na me? Misali na magudi. To abin da muke cewa, wani gidan rediyo ne duk Najeriya zai iya fitowa ya wayarwa da talaka kai akan wannan? Babu. Babu gidan rediyo ƙwaya ɗaya a duk Najeriya, babu jarida ƙwaya ɗaya a duk Najeriya. To in ya zama masallatai da makarantu irin waɗannan ba za su wayar da kan mutane ba, sai a ce tur da waɗannan masallatai.